Wani rahoto da muke samu yanzu-yanzu da ɗumi-ɗuminsa na cewa sojoji sun kama ɗan gidan tsohon shugaban ƙasa kuma ministan man fetur, wato Abba Yusufu Muhammadu. Kamar yadda muka samu rahoton daga shafin 'yan Nijar mai suna Nijar Hausa 24, wanda suka wallafa a shafinsu na sada zumunta. Rahoton wanda ya fito da sassafen nan, rahotannin da sojoji suka kama tsohon ministan man fetur wato Abba Yusufu ya yi wa da yawa daga cikin waɗansu 'yan Nijar ɗin daɗi, inda suka rinƙa bayyana ra'ayoyinsu tare da cewa alhamdulillahi. A dai jiya ne sojojin jamhuriyar Nijar suka nemi taimakon ƙasar Rasha mai ƙawaye irin su China da kuma India da ƙasar South Africa. Rasha ta yi alwashin cewar za ta taimaki jamhuriyar Nijar a daidai lokacin da ƙasar ECOWAS suka sanya takunkumi ga jamhuriyar Nijar ɗin. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku dangane da kamun da aka yi wa ministan man fetur Abba Yusufu Muhammadu, kamar yadda waɗansu 'yan Nijar ɗin ke murna. To ku kuma a naku ɓangaren me za ku iya cewa dangane da wannan kamu da aka yi wa Yusufu Muhammadu?